An maka fitaccen mawaƙin Kannywood a kotun jihar Kaduna. Wani rikicin mawaƙa ya ɓarke a jihar Kaduna ta Najeriya tsakanin El Mu'az Birniwa da wasu mawaƙa, inda aka maka El Mu'az ɗin a wata kotu da ke a jihar ta Kaduna. Fitacciyar mawaƙiya kuma jaruma a masana'antar Kannywood Amina Abdullahi, wadda aka fi sani da Ummi BY, ita ce ta maka fitaccen mawaƙin wato El Mu'az Muhammad Birniwa a kotu akan zargin tsoratarwa da barazana da yake yi da rayuwarta. Ummi BY ta shigar da ƙaran ne a babbar kotun majistare da ke unguwar Rigacikun a jihar Kaduna a ranar 29 ga Satumba shekarar 2022 ta hanyar lauyanta Abdulsalam Umar da ke a cambar MT Muhammad and Company Pinnacle Chambers da ke titin Alƙali cikin garin Kaduna. Sammacin ƙarar, wanda shafin mujallar fim ya samu kwafinsa, ya nuna cewa Ummi ta yi ƙarar El Mu'az ne bisa babban laifin barazana da yake da rayuwarta, wanda a turanci ake cewa Direct Criminal Complaint for the Offense of Intimidation, wanda ya saba da sashe na 377 na kundin Penal Code na jihar Kaduna na shekarar 2017. A sammacin, jarumar ta faɗa wa kotun cewa ita mazauniyar garin Birnin Yero ce, yayin da shi kuma El Mu'az mazaunin unguwar Kaji ne da ke garin Kaduna. Don haka kotun na da hurumin sauraron ƙarar. Ta ce a ranar 2 ga Satumba shekarar 2022 ta kira wanda take ƙarar a waya domin su gaisa a matsayinsa na abokin hulɗarta, amma kawai sai ya shiga sarfa mata zagi tare da yi mata barazanar sai ya sa yaransa sun kashe ta, kuma babu abin da za a yi tunda yana da iko a cikin al'umma. Ta ƙara da cewa a ci gaba da barazanar da ya yi mata da misalin ƙarfe 9 na dare a ranar 22 ga watan Satumba, sai ga wasu 'yan daba ya turo mata har gida domin su ɗauke ta su tafi da ita wani waje da bata sani ba, amma wasu bayan Allah suka taimaka mata suka hana 'yan daban shiga gidansu. A lokacin da yake mai da jawabi, lauyan Ummi ya ce, yanzu wadda ke ƙarar tana fargabar fita daga gida saboda tsoron kada wanda ake ƙarar ko yaransa su kai mata hari ba tare da wani dalili ba. Lauyan ya ce, yanzu haka El Mu'az yana nan yana neman Ummi ruwa a jallo akan tunanin cewar shi wani isasshe ne wanda ko me ya aikata ba za a iya yi masa komai ba. Lauyan ya nuna wa kotun cewa wannan abu da ake zargin El Mu'az da aikatawa babban laifi ne wanda ya saɓa wa sashe na 377 na kundin Penal Code na jihar Kaduna na shekarar 2017. Ku danna subscribe akan wannan sabuwar tasha mai suna Sabuwar Rayuwa domin samun ingantattun labarai a koda yaushe. Mun gode.